Akan Gaskiyata, babi na 88. Bismillahirrahmanirrahim. A can gida ma ba kowanne ya yi barcin kirki ba. Anty Mami ma a saman sallaya ta kwana, haka ma Baffa da Mama. Kowa da nau'in addu'ar da yake yi. Mama tana miƙa godiyarta ga Allah da ya ja ranta har zuwa wannan lokaci da ta fesar da abin da ke ranta. Anty Mami da Baffa kam duk addu'arsu a kan Mama ce. Sun ma rasa irin roƙon da za su yi mata, kasancewar ita ce silar komai da ya faru. Sai kuma addu'o'in samun lafiya da suka yi a kan Amma da Khalil da Aisha. Haka nan ba don wasu sun so ba, suka je suka lulleƙa su Ya Khalil suka wuce wajen aiki. Da Amma kawai suke samun damar gaisawa. Amma su Aisha ba su farka ba. Baffa dai yau jingina aiki ya yi, aka bar sa shi da Mama da Anty Mami. Sai surukansu, matan su Ya Sultan. Sai kuma Anty Zuwaira da ta tattara tafiya ta jingine gefe. Anty Shukura ma ta zo, bayan Anty Zuwaira ta kira ta a waya, ta shaida mata komai tana kuka. Baiwar Allah Mufida ta kasa zuwa ma asibitin. Tana can kwance a gida sai aikin kuka kawai take yi. Don a yanzu ne ta samo zaren dalilin abin da ya tarwatsa mata rayuwa. Halin Momi ne. Tana can tana kacaccala rayuwar wasu, ta ya za a yi mutuncin 'ya'yanta ya tsira? Ba ga Mama ba, da yake zuciyarta a tsarkake take da son ceto rayuwar 'ya'yan wasu, sai Allah ya yi mata alfarmar kare mata tata ɗiyar. Duk da ta je cikin manyan tantirai da ya kamata a ce ta lalace ɗin. Lallai ya kamata ɗan adam ya yi kyakkyawan nazari a wannan gaɓar. Babu yanda za a yi ka zama sanadin tarwatsa rayuwar wani, kai ɗin ka zauna lafiya, ko zuri'arka ta zauna lafiya. Shi ya sa kullum tarbiyya ke ta kuma taɓarɓarewa ai. Yau kana majalisa, kana antaya ma 'ya'yan jama'a zagi da aibanta su, haka ma gulmar matan mutane da zinɗansu. Budurwa za ta wuce, ka ji har tushen uwarta sai an ba da labari. So don Allah kana nufin naka za su zauna lafiya kenan? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba kuwa. Lokacin da kake tozarci ga wata zuri'a, sai Allah ya jarabci taka zuri'ar ya ga ya za ka yi. Tun da ga abin zagi da zinɗe a gidanka, ai sai ka yi ko? Ba sai ka wahalar da kanka ba wajen hangen gidajen wasu ba. Sai kusan ƙarfe 11 na safe Ya Khalil ya fara farkawa. A hankali ya buɗe manyan idanunsa da suka yi masa jingim saboda nauyi. Ya buɗe su jajir abin tsoro. Kalle-kalle ya fara yi a ɗakin, har idanunsa suka sauka a kan Aisha da ke ta barci. Shiru ya yi tsawon mintuna 2 yana kallonta. So yake yi ya tuna abin da ya faru jiya, amma ƙwaƙwalwarsa ta kasa tariyo masa komai. Kusan mintuna 10 yana a haka, sannan a hankali komai ya dawo masa sabo fil, tamkar mafarki ko kuwa fim. Wai Momi ba mahaifiyarsa ba ce ba? Shi ya sa take masa duk abin da ta ga dama kenan? Kai, wannan lamari akwai ɗaurewar kai. Ya tsira ma Aisha idanu tamkar a jikinta yake son gano gaskiyar maganar. Ya ja mintuna masu tsawo, sannan ya tashi a hankali zaune. Cire ƙarin ruwan da aka saka masa ya yi. Ƙafafunsa ya zuro ƙasa, ya sauko a hankali. Da bin bango ya iso gadon da Aisha take kwance. Ya ja kujera fara ya zauna. A wahalce ya feso iskar bakinsa. Sannan ya ɗora kansa a saman shafaffen cikinta mai kama da babu wata halittar mutum a cikinsa. A hankali ya saki kuka mai taɓa zuciya da ruhin mai sauraro. Shi kansa bai san dalilin kukan nasa ba. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya yi kuka ɗin. Don haka shi ne mafi sauƙi a gare sa. Ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗaukar abin da ya faru. A jiya kam ya manta shi kansa wane jinsi ne, namiji ne ko kuwa mace, don ba shi da wata aba jarumta a halin da yake yanzu. A cikin barci Aisha ta rinƙa jiyo kuka sama-sama. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke a kan sumar kansa.
Gabanta ne ya shiga faɗuwa ganin Ya Khalil yana kuka. Sai dai bata da wani kuzarin tambayarsa ko kuwa matsawa jikinsa. Sai kawai ta zuba masa idanu tana kallonsa. Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta na dama da babu ƙarin ruwan ta ɗora saman kansa. A hankali take shafa kwantaccen sumar da bata da yawa saboda askewa da yake yi. Ita ma hawayen ne yake zirarowa. Tausayin Ya Khalil ya kama ta. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Me Hajiya Laura ke nema ita kuwa a duniyar nan? Miye dalilinta na raba ɗa da mahaifiyarsa a ranar da ta gama shan naƙudar haihuwarsa? Bayan watanni 9 da ta ɗauka na azabar rainon cikinsa? Amma saboda rashin tausayi, a tsige mata shi ba tare da ko ta kalle shi ba ta ji sanyi a ranta. Yanzu da Allah bai sa hankali a jikin Khalil ba, da haka kullum zai ta cin zarafin mahaifiyarsa a matsayin kishiyar uwa. Wanda hakan Hajiya Babba ta so ya kasance. Amma Ubangiji Gafurur Rahimun sai ya dakatar da hakan. Ya saka kunya da ganin mutuncin juna a tsakaninsu, tare da ƙarfin soyayya irin ta uwa da ɗanta. Dr. Faisal ne ya turo ƙofar, da sauri ya ƙaraso inda suke. Tausayinsu ya kama shi, duk da bai san me ya faru ba. Ya fahimci tun a jiya family ɗin suna cikin tashin hankali. Ya daɗe tare da su, har an kai matsayin da zai iya sanin farin cikinsu ko akasin hakan. Da baya ya koma, ya kira Baffa. Jin sun farka ya saka su Mama ma miƙewa da sauri. Sai dai dole sai suka tsaya a bakin window. Baffa kaɗai ya shigo. Ji ya yi ƙwalla ta cika masa idanu. Jarumin ɗansa mai ƙoƙari da dakiyar zuciya. Tunkarar kowane irin haɗari shine ke kuka? Shi kansa, sometimes yakan jinjina jarumtar Mu'azzam. Saboda mutum ne shi marar tsoro. Komai girman mulkinka, zai faɗa maka gaskiya ne a wuce wajen. Shi ya sa ba shi da lokacin zaman gulmar wani. Gulmar wani. Amma kalle shi, yau shi ne yake kuka? Kukan ma kuma a jikin mace? Kuka irin wanda duk wanda ya gani zai san kukan baƙin ciki ne da ƙunar zuciya. Bayansa Baffa ya dafa shi ma yana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta cika masa nasa idon. Jin ƙamshin turaren Baffa ya saka Khalil ɗago kansa. Da sauri ya faɗa jikin Baffa ya kuma sakin kukan. Huci Baffa ya furzgar daga bakinsa yana shafa bayan Khalil da hannayensa alamar rarrashi. Aisha kallon su take yi cike da tausayawa. Ita ma har sannan kukan take yi. Anty Mami ta shigo ita ma, inda Aisha take kwance ta ƙarasa. Ta zauna bakin gadon tare da ɗaukar kanta ta ɗora bisa cinyarta. Ta saka hannayenta tana share mata hawayen. Ya isa kin ji ɗiyata? Daina kukan haka nan. Kin ga ba ke kaɗai ba ce ba. Ba a son mai juna biyu da ɓacin rai, kin ji? Jinjina kai kawai Aisha ta iya yi, amma bata ce komai ba. Shi ma Baffa yana ta lallashin Khalil sai da ya samu ya yi shiru sannan. Saman gadon Baffa ya maida shi ya zaunar, ya saka masa filo ya jingina da bango. Dr. Faisal ya ɗan dudduba shi ya ce, "Alhamdulillah, yanzu dai jikinsu normal. Sai a ba su abinci su ci, ga magani su sha. Idan ma Allah ya taimaka, ƙila mu sallame su zuwa dare." Hamdala duk suka yi, tare da yi ma Dr. Faisal godiya. Mama da Anty Zuwaira da Anty Shukura suka shigo. Duk jikinsu a sanyaye yake. Sannu suka yi masu. Khalil ya ɗago ido ya kafa Anty Zuwaira da su. Kallonta yake yi tamkar Momi, don ita tana kama da ita sosai. Jikin Anty Zuwaira sai ya kuma yin sanyi don ganin kallon da Khalil ke mata. Kusa da shi ta ƙarasa, ta kama hannunsa ta rintse a nata. Hawaye masu zafi suka ziraro a kumatunta. Ta kasa magana, don bata san me za ta ce ma Khalil ɗin ba. Bata da bakin furta komai, harshenta ya mata nauyi. Ya Khalil ya saka hannunsa a hankali ya shiga share mata hawayen. Baffa da ke kallon su cike da tausayi ya yi murmushi. Haka ma Mama da Anty Mami. Mama ce ta zo ta janye ta tana lallashi. Ya isa haka Zuwaira.
Kukan ya isa haka. Tun jiya ake ta abu ɗaya? Dole ne mu yi haƙuri. Ba mu da dalilin canza ƙaddara. Abin da ya faru ya riga ya faru. Sai dai mu kiyaye wanda zai faru a nan gaba kuma. Ku saka ma zukatanku haƙuri, mu yi musu addu'ar samun lafiya, kun ji? Dukansu suka ɗaga mata kai. Anty Shukura ta haɗa musu shayi, ta miƙa ma Anty Mami da ke tare da Aisha. Anty Zuwaira kuma ta karɓi na Khalil. Da kanta ta rinƙa bashi. Bai yi musu ba ya karɓa tamkar wani ƙaramin yaro. Aisha da farko ta ce ba za ta sha ba. Sai da Anty Mami da Baffa suka yi ta lallaɓa ta sannan ta ɗan sha. Kurɓarta ma bai fi huɗu ba ta fara yunƙurin amai. Da sauri Dr. Faisal ya kawo wata tasa. Ai kam sai da ta amayar da shi tas sannan aka samu sassauci. Duk ta gama galabaita, sai numfashi take fitarwa da ƙyar. Ya Khalil ji yake yi tamkar ya mata kuka. Tausayi take ba shi ainun. Laulayin ciki yana ba ta wahala. Ga shi ya zo gaɓar tashi hankalin da suka tsinci kansu a ciki. Duk Aisha ta gama canza kamanni. Ta rame sosai, sai uban haske da ta yi. Ko maƙiyinta dole ne ya tausaya mata. Shi ma daga nan daina shan tea ɗin ya yi. Duk lallashinsa da Anty Zuwaira ke yi ita da Mama ƙin sha ya yi. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan Aisha. Bayan Anty Mami ta taimaka ma Aisha ta wanke bakinta, ta rungume ta a jikinta, sai da ta ɗan huta sannan ta shiga tambayar ta me take sha'awar ci yanzu. Shiru na ɗan wani lokaci, sannan Aisha ta ce, "Anty Mami, zan iya samun fura?" Da gudu ma kuwa ɗiyata, fura ma abu mai sauƙi. Anty Shukura ta ce, "Bara na je na siya miki, kin ji sholin Khalil?" Ta yi maganar cikin 'yar tsokana. Sai da kowa ya yi murmushi kuwa, har Khalil ɗin ma. Aisha kam kanta ta ɓoye a jikin Anty Mami. Bayan Anty Shukura ta sayo furan ne a shop ɗin da ke cikin asibitin, ta dawo, ta gamu da su Mira sun zo duba su. A tare suka rankayo ɗakin. Nan fa aka shiga gaishe-gaishe da tambayar masu jiki, har da Aliya aka zo. Sosai Aisha ta sha furar nan, Allah kuma ya taimaka ta zauna, ba ta yi aman ba. Babu daɗewa kuma sai ga su Amal amare, Adams ya kawo ta. Sai kuma ga su Hamdiyya, kowa mijinta ya kawo ta ya tafi. Bayan sun shigo sun duba masu jiki, har Amma. Adams dai a nan aka bar sa, don bai gama hutun amarcinsa ba. Amma yana ji a ransa dole ne ya koma aiki kam. Bayan sun gaisa da kowa sai suka rabu, wasu suka tafi ɗakin Amma Jarwiya. Ai kam tiryan-tiryan sai da Amma ta ba ma su Shahuda labarin duk abin da ya faru a jiya. Sun sha kuka kuwa, da tausayin Khalil da Anty Mami, tare da jinjina ma ƙoƙarin Mama da Ummi amarya da Gwaggo Bintu. Ba dai su ce komai a kan Momi ba, kowa ya bar tsinuwar da yake mata a zuciyarsa. Kowa ya yi shiru, ɗakin tsit, idonsu a kan TV suna kallon labarai a tashan NTA da ake maimaitawa na jiya. Labaran kama su Hajiya Babba da su Khalil suka yi ne a farko. An nuna inda aka kama su, da kuma makamai da wasu abubuwa irin su ƙwayoyi da cocaine da aka kama su da ita. Sai yara kusan 64 da aka samo a wani gida, waɗanda an ajiye su ne ana shirin kai su wata ƙasashen. Sai kuma aka nuno Yusuf yana tattaunawa da 'yan jarida. Ya ce, "Ƙwarai da gaske, mun daɗe muna musu tsinci ɗaiɗai, sai dai ba mu san gawurtarsu har ta kai haka ba. Abin baƙin ciki ma shi ne samun manya-manyan mutane masu faɗa a ji a ƙasar nan, waɗanda al'umma suka ɗauki ragamar kansu da ɗaukar su iyayen ƙasa, amma suka ci amanar mu da ƙasarsu wajen aikata wannan ta'addanci. Wannan ƙungiya tana da ƙarfin gaske, don ba a Najeriya kawai take ba, akwai su a ƙasashe daban-daban na duniya. Babbar illar da suke mana ita ce ɗaukar yaranmu mata suna kaiwa karuwanci, da shigo mana da miyagun ƙwayoyi." 'Yan jarida: To amma yallaɓai, wane mataki kuka ɗauka domin ruguza wannan ƙungiya mai ƙarfin iko?
Sannan za ku iya dawo da yaran da suka salwantar ta sanadin wannan ƙungiya? Insha Allah muna kan yin hakan kam. Don zuwa yanzu sauran ma'aikatanmu da ke ƙasashe daban-daban sun duƙufa a kan aikin zaƙulo.